Ita harkan siyasa da gwamnati, idan baka yi sa'a ba ka bar aikin da ke gabanka ka je ka raja a kan wani abu, to sai ka manta da aikin da aka baka. Amma idan lokaci ya yi aka hura wusil, aka ce gashi INEC ta fito, wanda ita ne za ta ba da hurumin a fita a fara maganan takara, to a wannan lokaci in Allah da za mu fito mu ga mu mutane inda muka dosa. Ita wannan matsala da kamar na faɗi, abu biyu kawo shi. Akwai annoba na COVID-19, wanda shi karan kanshi ya taɓa tattalin arzikin kowane ƙasa da ke duniya, ba ma Najeriya ba. Na biyu, sannan kuma akwai wannan matsala na rashin tsaro, wanda shi ma ya addabi ƙasar nan. Kusan kowane ɓangare a ƙasar nan yanzu in ka je za ga cewa ana samun matsalar rashin tsaro, manoma ba su noma, kuma su kuma manyan kamfanoni namu na wannan ƙasa sai ka ga cewa ko dai suna gab da su mutu ko kuma sun kawo hanyar mutuwa. Za ka ce abu ƙanƙani wanda bai taka kara karya ba sai an shigo da shi da ƙasan Burtaniya ko da ƙasan America ko da ƙasan Germany, har ma daga wasu ƙasashe na tsallaken Afirka ɗin nan. To wannan abubuwa su ne suke karya tattalin arzikin ƙasa, kuma dole ne mu tsaya mu ga cewa mun yi abin da kowane ƙasa take a duniya wurin daga cewa an ba kamfanoni na ƙasan nan wanda za su sarrafa abubuwa, domin idan an fita da shi ƙasan waje mu ma za mu samu dala ta shigo Najeriya. Maganan tsaro wani abu ne wanda mu a majalisa abin da za mu iya yi abu ɗaya ne kawai, shine mai ƙuduri. A majalisa ni kaina na yi ƙuduri sun kai 11, kuma abokan aiki na, ni dai na san tun da muka shiga wani majalisa ta tara ba abin da muka yi muhawara a kan shi aka yi ƙuduri sama da kusan 100. Ba ni kaɗai ba, ni da ne 11, akwai abokan aiki na wanda su ma sun yi ƙuduri kala-kala akan maganan tsaro a wannan ƙasa. Shi kundin tsarin mulkin ƙasar nan yanzu nan, abin da muke kullum muna maganin cewa ya kamata a duba shi, a gyara shi, a ƙirƙiro 'yan sanda na jihohi, domin ba a haka ba matsalar tsaro ba zai ƙare ba. To kamar yadda ka sani, mun ba da shawari da dama. A yanzu zan iya ga maka cewa akwai shawarin da muka bayar wanda yanzu ne ma aka fara amfani da shi. Mun faɗi cewa sojojin sama su amfani da 'yan sanda su zo na tare da sojojin ƙasa, a je abin mutanen nan da na'urori na duniya yanzu da kuma ya canza, inda za a je a duba su ta sama, a yi musu bamabamai. Mutanen nan kowa ya san cewa dajijjukan da suke ciki ba wai ya yi nisa da gari ba ne. In ana maganan Boko Haram ne za mu ce a'a, suna Sambisa Forest ne lokacin nan, amma ana maganan 'yan ta'addan nan waɗanda ƙauyukan ma da suke ciki bai wuce kilomita 4-5 ba da cikin gari. Ina 'yan banga suka samu hurumi da damar riƙe bindiga? Kuma wa zai sa su riƙe bindiga ɗin? Ba kowa ba ne za a ba shi bindigan kuma a ce ya abin da ya kamata yi da ita. Shi yasa muka ce a kawo 'yan sandan jiha. 'Yan sandan jiha, zan ga maka bambancin su da 'yan banga. 'Yan banga ba za su samu lasins ɗin riƙe bindiga ba, irin su AK-47, waɗanda waɗannan 'yan ta'addan irin bindigun da suke amfani da. Haka ce mutum ya je ya tunkari ɗan ta'adda ba wanda yake riƙe da AK-47, kai kuma ka tafi da gora ko kuma da bindigan toka, ba zai yiwu ba. Ina da kyakkyawan alaƙa da kuma tarayya da mai girma gwamna. Saboda haka duk lokacin da muka zauna muka yanke hukunci ga abin da muka ga shi ne zai fi ma jihar Kaduna kawo mata ci gaba, a lokacin nan za mu gama mutanenmu ga inda muka dosa. Amma yanzu abin da ke gabana shine, kamar da ka sani, ina kwamiti ne wanda kusan a ƙasar nan yanzu kwamiti ne wanda yake da ayyuka da dama, don duk abin da ya shafi bankuna da inshora da duk harkokin kasafin kuɗi na ƙasar nan yana wannan kwamiti nawa. Saboda haka ne a gani na, in an baka aiki sai ka gama wanda aka baka. Idan kai ƙoƙari abin da ka yi, al'umma suka ga abin da ka yi, su kuma sai su fito su duba cancantanka. Amma yanzu Ni na fi miƙa ƙarfina da lokacina ga wannan aiki da aka zaɓe da na sanata nan tukuna. Amma duk masu maganganun nan suna mana fata alheri, suna da ra'ayi kuma suna da daman za su yi. Ita harkan siyasa da harkan gwamnati, idan baka yi sa'a ba ka bar aikin da ke gabanka ka je ka raja a kan wani abu, to sai ka manta da aikin da aka baka. Amma idan lokaci ya yi aka hura wusil, aka ce gashi INEC ta fito, wanda ita ne za ta ba da hurumin a fita a fara maganan takara. To a wannan lokaci in Allah da za mu fito mu ga mu mutane inda muka dosa. A tarihin jihar Kaduna karkab ba a taɓa samun gwamnan da ya zo ya aiki irin gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ba. Lokacin da yake aiki a matsayin shi na minista, kusan kowa da ke Abuja yana ta kukan cewa ya zo yana ta abubuwa, jama'a suna kuka, amma bayan ya tafi da shekara 2 zuwa 3, kowa sai fara cewa ina Malam Nasiru Ahmed El-Rufai yake, muna so ya dawo, Abuja ta lalace. To shi mutum ne wanda idan ya zo yana yin abin da wani ba zai iya yi ba. Kuma ni inda na duba na gani shine shi ba a kwaikwayon shi ma, ba zai abu ka ce za kwaikwayon shi kai irin nashi ba. Don mutum ne wanda ya zo ya gwamnati ne shi domin ya yi ma mutane aiki, bai bukatan a yabe shi. Shi yana so in ya gama aikin ne jama'a su duba su ga me yayi. Shi yasa yanzu duk masu kuka a Kaduna, ina so in tabbatar maka cewa nan da shekaru kaɗan za su yi kukan cewa ina ma mai girma gwamna yake, Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, domin abin da yake a Kaduna tarihi yake kirkirowa ko kuma yake kafawa. To ni ina ganin wannan abu ne kawai na mutane 'yan siyasa. Domin ka duba sai ka duba ba wani ɓangare a jihar Kaduna. Yanzu ka je Kafanchan, ka ga ayyukan da ake a Kafanchan, ka je ayyukan da ake a Zaria, irin shi ake a Kafanchan, shi ake a Kaduna. To ni in ka duba sai ga cewa kowane ɓangare na jihar Kaduna ba inda mai girma gwamna bai je ba, ya yi musu titina, ya gyara makarantu, ya asibitoci. To ni na ganin wannan shine ci gaba. Amma mutane sun saba da siyasa na da, da za ka zo ka zagi gwamnati ko ka zo ka ɓata gwamnati, a kira ka a baka kuɗi ko a kira ka a lallaɓe ka. To shi kuma mai girma gwamna ba zai yi haka ba, bai kuma saba yin haka ɗin ba. To maganan wai bai kyautata mu wani ɓangare a jihar Kaduna, ni ina ganin tsirarin mutane ne waɗanda sun saba su fito su yi ɓaci a kira su, domin suna amfani da wani ɓangare domin su biya makansu buƙata. Amma ainihin mutanen jihar Kaduna gaba ɗaya, ko mutanen kudanci ne, ko mutanen arewacin Kaduna ne, ko musulmai ne, ko kirista ne, kowa na tabbata in dai ba zai kawo siyasa ba, zai gimsu da abin da Malam Nasiru Ahmed El-Rufai yake a jihar Kaduna.